Ƙasa ta Najeriya kenan.
Ƙasa mai talakawa masu haƙuri da azzalumai kamar yadda ƙasa take haƙuri da halittun Allah a kanta.
Ƙasar da babu irinta a faɗin duniya wajen danniya da rubda ciki akan dukiyar talaka.
Ƙasar da take da shugabanni masu halin ɓeraye da tsananin mugunta kamar mayunwacin zaki.
Ƙasa mai talakawan da ake sarrafa su kamar raƙumi da akala.
Ƙasa mai talakawa da wautarsu ta kama da ta ɗan fari wajen biyayya ga masu cinye masu haƙƙoƙinsu.
Ƙasa mai shugabannin da ke cinye dukiyar ƙasarsu kamar yadda wuta ke cinye auduga.
Ƙasar da ran mutumin kirki ya fi komai arha.
Ƙasar da mutumin banza ke jin daɗi, mutumin kirki ke shan wahala.
Wai shin menene laifin Malam Zakzaki a gwamnatin ƙasa ta Najeriya?
Laifinsa shine zamansa mutumin kirki mai neman a yi adalci a ƙasa ta Najeriya.
Tabbas babu wanda zai yi gaba da wannan bawan Allah sai azzalumi.
Shin akwai mafita ga talakawan ƙasa ta Najeriya kuwa?
Malam Zakzaki ya daɗe nuna mafita daga wannan kunci da ƙasƙanci da 'yan ƙasa ta Najeriya suke ciki.
Ya Allah, ka gyara min ƙasata Najeriya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya Allah, ka azurta 'yan ƙasa ta Najeriya da bin da'awun Malam Zakzaki.